Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Sa'an da mu yi ƙoƙarin mu zama cikakku da kanmu yana jawo damuwa ne kawai, gwagwarmaya da faɗuwa. Yanzu mu so mu canzu, da zarar ina karanta maganan da zarar ina so in canzu. Ko da yake Allah ne kaɗai a ƙarshe zai canza mu. Jehovah Nisi shi ne nasararmu. Jehovah M'Kaddesh, Ubangijin da yake tsarkake mu, kuma abin da wanne yake nufi a zahiri shi yake canza mu. Oh, wanne yana da kwanciyar rai. Ba sai na yi ƙoƙarin canza kaina ba, Allah zai yi shi. Wayyo, na gode Yesu. Yanzu wance yana nufin cewa babu wani abin da zan yi kenan? A'a. Ina buƙatar in mayar da kwandon tura kayan abincin. Ina buƙatar in yi addu'a akan iyayena, ina buƙatar in taimake su ko suna da kirki mani ko ba su da kirki. Akwai dubban abubuwa kamar haka gaba ɗaya a cikin rayuwata, kuma nawa daga cikin ku ne suka san abin da nake magana akai? Kana fuskantar wannan kullum, dukan lokaci. To bari in gaya maka wani abu, kowane lokacin da ka yi biyayya ga Allah, kuma zan iya ƙarawa, da zaran yana da wuya ka yi biyayya ga Allah, da zaran yana da amfani maka, saboda lokacin da mun yi abin da ya dace wanda har yanzu yana yi kamar bai dace ba, muna girma a ruhaniyance ne. Bari Allah ya shiga cikin waɗannan ɓangarori na rayuwarka. Ba sai ka je makarantar littafi mai tsarki ba, yana da kyau idan kana so ka je, amma ba sai ka je ba. Za ka iya samun digiri daga makarantar Ruhu mai tsarki idan har za ka bar Allah ya zama yana cikin kowane abin da kake yi a ko'ina da ka je. Leviticus Sura 20 aya 8 ya ce, Ni ne Ubangiji wanda ya tsarkake ku. Sa'an da mu yi ƙoƙarin mu zama cikakku da kanmu yana jawo damuwa ne kawai, gwagwarmaya da faɗuwa. Yanzu mu so mu canzu. Da zarar ina karanta maganan, da zarar ina so in canzu. Mu yi addu'a mu canzu. Mu yi nazarin maganan a ɓangarorin da muke so mu canzu, kuma mu yi zaɓuɓɓukan da zai tafi da canjin da muke so. Ko da yake Allah ne kaɗai a ƙarshe zai canza mu. Yaro, wane irin sauƙi yake ga Dave lokacin da ya gano ba zan iya canza shi ba. Allah ne kaɗai zai canza shi, sai kuma ya zama ma da mamaki in fahimci cewa mai yiwuwa kawai Allah yana son shi yadda yake haka. Ba zan iya gane wannan ba kawai, amma sa'annan fiye da haka kuma wannan yana da wuya mani ƙwarai cewa mai yiwuwa ba shi ba ne ke da matsalan, zai iya zama ni ce. Wayyo ni, wannan girman yana da wuya sosai. Har yanzu ina jin zafinsa a raina daga dukan waɗannan shekaru na ƙoƙarin koyon yadda zan rufe bakina kurum wani lokaci. Saboda ka gani wani lokaci abin da Allah zai faɗa maka a kunninka wanda yake tsakanin kai da nasararka kawai shine baka bukatan ka faɗi komai. Haba mana, akwai wanda ya gane me nake magana a kai? Zan gaya maku gaskiya gare ni, ka yi rayuwan nan da Allah, yin rayuwan nan da Allah, da yin masa biyayya. Duk inda ka je a kantin sai da kayan abinci ka gane ko ma menene yake. Gare ni wancan ya fi amfani fiye da idan ka amsa kira a kanka ka tafi Afirka ka zauna a can a matsayin missionary dukan tsawon rayuwarka. Ina tsammani mutane da yawa mai yiwuwa za su yarda su yi waɗannan manyan abubuwan da zai burge kowa. Amma idan ya zo ga ƙananan abubuwa na kaɗaice wanda ba zai cancanta ka faɗa wa kowa ba. Haba mana. Muna da rayuwa na kaɗaice da Allah. Shi ne Emmanuel, Allah tare da mu, yana rayuwa a cikinmu.
Kuma kowane abu game da rayuwarmu ya kamata mu sallama masa. Bulus ya rubuta ma waɗanda yake kira keɓaɓɓu, tacaccu, waɗanda an tsarkake su cikin Kristi Yesu. Bari mu duba Filibiyawa Sura 2 aya 12 zuwa 13, dogo ne sosai a cikin Littafi Mai Tsarki mai ƙarin haske akan fasara, amma ya cancanci dubawa sosai. Filibiyawa Sura 2 aya 12: Domin wannan fa ƙaunatatuna, kamar yadda kun yi biyayya ga shawarwari na kullum ba da ƙwazon da za ku nuna a gabana kaɗai ba, balle fa yanzu da bani nan, ina ƙaunan wannan yana nan kusan kamar fasto ne yana cewa to kana yin ladabi a gabana, amma ƙwarai abin da nake so shine ka je gida ka yi ladabi. Haba muna ka sai da yake tafiya, Dave da ni za mu yi faɗa dukan safe, za mu yi faɗa duka har zuwa majami'a. Mu yi ta musu a wurin faka motoci, mu sa yaran duka suna ta kuka, amma kai sa'an da muka ga mutum na farko a majami'a, yabo ga Allah, na gode Yesu. Ɗaukaka ga Allah. Amin ƙwarai. Za mu shiga sujada a majami'a mu yi waƙoƙi. Muna tsalle sama da ƙasa sai in yi ta tunani idan yana tunani zan nema masa wani abu ya ci yau, to yana da wani abu daban da ke zuwa. Haba mana, wancan ba shine tsarkakewa ba, wancan adinanci ne na jabu da zolayya. Ni ce nake ƙaryan da ba haka yake a ciki ba. Mu shiga mota mu yi ta faɗa akan hanyar mu na zuwa gida, sai in yi ta fushi saboda Dave yana kallon wasan ƙwallon ranar Lahadi, in yi ta kuka, in yi ta jin tausayin kaina. In je majami'a, yabi Allah. Amin, za mu je majami'a. Don haka ba sai lokacin da nake tare da ku ba, amma sa'an da ba ni nan. Yanzu kalli wannan, ku yi aikin, domin wannan fa ƙaunatattu na kamar yadda kun yi biyayya ga shawarwarina, kuma ba da ƙwazo da za ku nuna a gabana kaɗai ba, balle fa yanzu da bani nan, ku yi aikin, ku nome, ku gudanar da nufin, kuma ku cika cetonku da tsoro da rawar jiki, cikin rashin yarda da kanku da kula sosai da natsuwa na hankali da lura kada ku faɗa cikin jaraba. Ya yi mane kamar aiki da yawa. Cikin tsoro ku janye daga kowane irin abin da zai iya ɓata wa Allah rai kuma ya jawo rashin yarda ga sunan Kristi. Kuma kai ina ƙaunar aya 13, ba a cikin ƙarfinku ba ne. Gama Allah ne yana aiki a cikinku, yana ƙarfafa ku, yana ba ku iko da sha'awar da za ku nufi har ku aika kuma zuwa abin da ya gamshe shi. To watakila kun rasa rabin shi, amma a gaskiya abin da yake cewa shine to sa'an da an cece ka, kana da dukan abubuwa masu kyau a cikinka. Kai, kana da shi, ka sani, an daidaita ka da Allah ta jinin Kristi, kai ne adalcin Allah cikin Kristi. Amma yanzu wancan adalcin yana buƙata a yi aiki a kai daga cikinka zuwa wajenka. To abu na farko da yake faruwa shine Allah yana fara sabunta tunaninmu, ya koya mana yadda za mu yi tunani da kyau. Sa'annan kuma in mun fara yin tunani da ya dace, za mu fara yin magana da kyau. Kuma idan mun fara yin yadda ya dace kuma za mu fara yin kirki ga mutane. To don haka ɗan kaɗan daga cikin abin da yake cikinmu an yi aiki a kansa ta wurinmu, a inda mai yiwuwa wani daban zai iya shaida shi, ya gaskanta cewa Allah zahiri ne, su kuma yarda cewa akwai sauran bege masu. Kuma tsari ne na dukan tsawon rayuwa. Shi wanda ya fara aiki mai kyau a cikinmu zai gama shi kuma ya ƙarasa shi. Yanzu ka sani sa'an da na faɗi cikin soyayya da Yesu na fara karanta maganan, ina nufin ina da tsarin matsaloli da yawa, domin da zarar na karanta wannan abin, da zarar ina gani abin da bai kyau ba game da ni, yana da wuya in koma gida ba tare da jin damuwa ba. Saboda ban damu akan ko me wani ya yi wa'azi a kai ba, ina bukatan shi. Ina nufin ina da kowane damuwa, ba ni da wasu damuwoyi kawai, ina da kowane damuwa. Akwai wani wanda yana ji kamar haka to. Amma bari in gaya maka wani abu, samun mutum da laifi yana da bambanci da hallaka. Muna buƙatar mu yi murna saboda samunmu da laifi, amma mu guji hallaka. Kuma abin da zan yi shine Ruhu Mai Tsarki zai yi amfani da kalma ya kama ni da laifi. Koma menene yake, kana surutu sosai. Wancan yana aiki, kana surutu sosai. Don haka sai in tafi gida, zan je gida kuma zan yanke shawara cewa zan gyara shi. Don haka zan yarda a can cewa ba zan ce komai ba ko kaɗan.
Sai kuma waɗannan mutanen da suke gaya mani kina surutu sosai, ba za ki rufe bakinki ba ne, yanzu suna gaya mani me yake damunki, me yasa baki magana. Don haka zan yi abin da kullum muke, baka taɓa gamsuwa ba, ban damu ba, idan na yi magana baka so, idan ban yi magana ba baka so. Ni ba zan taɓa canzawa ba, ba zan gamsar da mutane ba ko menene na yi. Gani abin da ya kamata na yi da kuma abin da ya kamata ka yi. Idan na faɗi wani abu yau da Allah yake amfani da shi ya kama ka da laifi a wani ɓangare na rayuwarka, kada ka je gida ka ce to albarkaci Allah na ji zan canza. A'a, kana jiran wani masifa ne kawai. Abin da za ka ce shine Allah na yarda da kai, na ji na yi laifi kuma na amince da kai. Ka yi gaskiya kuma na yi kuskure kuma na tuba. Ina so in canza kuma in juya daga wancan. Yanzu na amince da kai wanda ka fara aiki mai kyau a cikina da za ka gama ka kawo shi ga cikawa. Na amince da kai ka canza ni. Yanzu ga labari mai daɗi nan zuwa, ban san ko za ka iya jure wannan ko ba za ka iya ba, amma a gaskiya za ka iya ka ji daɗin kanka a yayin da Allah yake canza ka. Ba sai ka jira sai ka cika kafin ka so kanka ba. Ina son kaina a yanzu haka. Kuma ina da dogon tafiya a gaba. Na gode. Ka koyi yadda za ka ce ban kai inda nake so in kasance ba tukunna, amma na gode Allah. Ba na a inda a da nake. Tessalonikawa ta 1 Sura 5 aya 23. Allah kuwa da kansa na salama ya tsarkake ku sarai, ya raba ku da abubuwa na saɓo, ya maida ku mara aibu da tsarkake ga Allah. Ruhunku da ranku da jikinku su zama a kiyaye sarai ba abin zargi lokacin zuwan Ubangijinmu Yesu Kiristi. Bari mu duba aya 24. Mai aminci ne shi wanda ya kirawo ku zuwa gare shi kuma tabbatacce lallai zai kuwa aikata. Bari Allah kuwa na salama da kansa ya tsarkake ku sarai da sarai. Kwarai Allah, ina son wannan, Ubangiji, ina son wannan, ina so in zama da tsarki a kowane ɓangare na rayuwana. Sai kuma ya ce, to ka amince da ni, kuma zan yi shi. Allah zai aikata shi a rayuwanka kaɗan da kaɗan, daga daraja zuwa daraja. Zai nuna maka wani abu da alherinsa za ka yi shi, za ka faɗi sau 20, a ƙarshe za ka yi shi daidai. Akwai ɗan canji kaɗan, Allah zai nuna maka wani abu kuma za ka yi taurin kai na sati 10, zai ɗauke ka shekaru 2 ka mayar da abin tura kayan. A ƙarshe za ka same shi, to Allah ba za ka bar ni ba, zan mayar da shi. Kuma akwai ƙananan abubuwa dubbai kamar waɗannan, amma ɓangare na nufin wani kamar ni yana yin abubuwan da nake yi shine zan cece ka daga kewayawa bayan wancan wawan tsaunin. Idan za ka saurare ni, idan Allah yana gaya maka koma menene, ko da menene zai kasance, ka daina wasa kan kwamfutar ka a wurin aiki lokacin da mai gidanka na wurin aiki baya kallo. Saboda ga gaskiyan sata ne. Kada ka yi wani abu a bayan mai gidanka na wurin aiki wanda ba za ka yi sa'an da yana kallo ba. To, da kyau. Haba mana, fensir nawa da biro nawa kake da su a gidanka waɗanda sun zo daga wurin aikinka? Kuma ka sani ko da menene ka yi abin da kake so ka yi da wannan, amma ina gaya maka akwai lokuta a rayuwata wanda Allah ya ce ki tattara su duka ki mayar da su. Kuma na koyi yadda zan yi ƙoƙarin in yi biyayya ga Allah a cikin dukan waɗannan ƙananan abubuwa, kuma ba sai na yi waɗannan kafin in je sama ba. Ba sai mun yi waɗannan kafin mu je sama ba. Ina magana akan yin rayuwa da Allah. Ina magana akan rayuwa saboda darajan Allah. Ina magana akan rayuwa mai tsarki. Ji zan je sama idan na ɗauki fensir daga ofis. Ba ina zuwa sama ne saboda na yi kowane abu cikakke ba, na ba da gaskiya ga Yesu Kiristi. Yanzu akwai wasu abubuwa wanda nake tsammani zai jefa ka cikin hatsari sosai fiye da fensir, amma nufina shine ba ina magana akan abin da ya bi doka ba da yin rayuwar nan da ya zamar da kai mai tsoro, saboda ka tsorata cewa za ka yi abin da ba shi da kyau ko yaushe ba. Kwarai zan iya barin kayan tura abubuwan sayan kayan abinci ya yi ta bin motoci a can. Zan iya in yi, amma yanzu ka dubi abin da zan gaya maka da bana nan yau.
Ina gunaguni ma Allah wani lokaci saboda ina ji kamar kawai ya, ka gane, yana takura mani akan abin da zan yi da wanda ba zan yi ba. Abin da zan kalla a TV da wanda ba zan kalla ba, da kuma irin fina-finan da zan je in kalla. Kuma duka abubuwa ne na tsakanin ni da Allah a zuciyata. Kuma kana da irin abin a tafiye da kai kai ma. Kuma ka san idan Allah ya ce kada ka yi wani abu, to kada ka koma baya ka ce to kowa ma yana yin shi. Kai ba kowa ba ne, kai kai ne, kuma Allah yana da shiri domin ka. Kuma idan ka saurari Allah saboda kai, to za ka samu albarkun da Allah yake da shi maka. Idan kowa ya a duniya yana so ya yi ba tare da nasu ba, wani ya rage gare su. Don haka ina nufin na san fastoci da wasu mutane masu ruhaniya waɗanda suna yin abubuwa da yawa wanda na ji kamar Allah ya ce mani kada in yi su. Kuma sai na ji irin kawai an cire ni. Sai ina kamar to Allah ban gane ba, kowa yana yin wannan abin kuma ka san har yanzu kana amfani da su, kuma yaro har yanzu ina tunawa da shi ya ce duba kin tambaye ni in baki da yawa, kina so ko baki so. Tsarkakewa, keɓewa ga Allah saboda nufi na musamman. An keɓe mu ga Allah saboda nufi na musamman. Ina magana da kowannenku a kaɗaice. Ka daina yi kamar kai na kanka ne saboda ba haka ba ne, an saye ka da tamani, an saye ka da daraja. Kai ba na kanka ba ne, kai na Allah ne. Kai mazubi ne wanda ya kamata a keɓe domin aikinsa. Don haka yana nan kamar haka, Allah gani nan a yi nufinka ba nawa ba. Ko menene kake so, ko menene kake so na, ya rage gare ka. Ka sani muna bukatan mu rayu ba tare da dukan haɗe-haɗen da muke da shi a rayuwanmu ba. Kada ka zama kana hanya ɗaya ranar Lahadi kuma hanya daban sauran makon. Ɗaya daga cikin jinjina mafi girma da wani zai baka shi ne ya ce, ka yi rayuwa a cikin makon bisa ga abin da ka ce ka bada gaskiya gare shi. Sa'an da kake majami'a, a cikin Ruya ta Yohana akwai nasosi masu ban sha'awa. A Ruya ta Yohana 2 ya ce ka yi ayyuka masu kyau amma ka bar ƙaunarka ta fari. A Matta ya ce ba dukan mai ce mane Ubangiji, Ubangiji za ya shiga cikin mulkin ba, saboda ban san ka ba. Ya ce ma wasu suna mannewa koyaswa na ƙarya, ka san sanannen abu ne yau a sunan yanci. Don a goyi bayan kowaye a cikin nasu ba da gaskiya, komai yadda yake da sihiri ko rashin tsarki muna kiran shi marabta. To kai ɗan hankali kaɗan da wasu abubuwan da suke tafiya a yau. Za ka iya aiki da wani wanda ba shi da kan turɓa a ruhaniyance kuma yana rayuwa a cikin wani irin zunubi, kuma yana da amfani ka zama kana cikin mutunci da shi. Ba za ka yi wa'azi ma mutane a duk inda ka je ba, kuma ba za ka yarda da su ba har su yi tsammanin cewa ko ma menene ma yana da kyau, saboda ba ko menene bane yana da kyau ba. Menene mahimmanci abin da nake faɗa? Bari Allah ya yi aikin tsarkake wannan a cikin mu, inda kowane rana muna shiga da zurfi zuwa matsayi mai tsarki da sabon matsayi na sadaukar masa. Kuma ka san ɗaya daga cikin abubuwan da zan so in yi tambaya yau, akwai mutane a nan da suke so su yi sadaukarwa mai zurfi ga Allah. Kana shirye ka bar shi fita daga Lahadi ya shiga Litinin da Talata da Laraba da Alhamis, da zuwa cikin kantin sai da kayan abinci, da kuma zuwa cikin kasuwa, da inda kake aiki, da inda kake zuwa makaranta, da zuwa cikin unguwanninku? Kada ka ƙara marabtan Jezebel ba. Ba mu bukata mu marabci zunubi da sauransu da sauransu da sauransu. Ba ni da isasshen lokaci in yi su duka. Jehova Tsidkenu, Ubangijin adalcinmu. Daɗina ina ƙaunan wannan. Bare in gaya maka wani abu. Kana bukata ka koyi yadda za ka raba waye ɗinka daga yi naka. Ba za ka iya yin komai daidai ba, amma kai ɗa ne na Allah, kuma ba zai taɓa daina kaunanka ba. Amin. Kuma idan ka buɗe zuciyarka ga Allah kawai ka ce Allah ina son nufinka a rayuwana, kada ka taɓa daina aiki da ni. Allah zai yi aiki da kai kuma ya aiki da kai kuma ya aiki da kai. Kuma ba sai ka hallaka ba, kuma kada ka ki kanka sa'an da kake cikin wannan tsarin. Ka ji ina jin daɗin wannan abin da Allah, ina jin daɗin wannan Allah yana canza ni kuma yana mai da ni kusan kamar Yesu kowane rana. Kada ka bar ni ina rayuwa kamar wani wawa kuma ban ma sani ina yin hakan ba. Ka gaya mani ya Allah abubuwan da kake so in gani. Bari mu bar duka wannan ayya ga wani laifi gare ni, kuma ka yi murna cewa Allah yana ƙaunar ka sosai har yana nuna maka lokacin da kana bukatan canji a wani ɓangare, sai kuma ka roke shi ya canza ka.
Allah ka canza ni, kai kaɗai ne za ka canza ni. Kuna kuke ta kokuwa da kanku, kuna ƙoƙarin canza kanku, kuma abin yana ta zama da wahala kawai. Kana fahimtar cewa Allah ne kaɗai zai iya canza ka? Allah ne kaɗai zai iya canza ka. Ko ne abin da za ka ji yau wanda zai kama ka da laifi, abin da za ka yi idan ka bar nan shine ka ce, Allah, na yarda. Na ji ka kayi magana a cikina, ina son nufinka. Yanzu ina roƙonka ka canza ni. Kuma ko da menene kake so in yi ko kuma baka so in yi komai, ka nuna mani menene abin, ka bayyana shi sarai, ka kuma bani alherin da zan yi shi, kuma zan aikata shi. To sa'an da ture ya kai bango, Allah kai kaɗai ne zaka canza mutane. Don haka muna da shi duka, sa'an nan kuma a nan cikin sabon alkawari lallai muna da shi saboda muna da sunan Yesu. Sunan da yana bisa kowane suna. Bari mu duba Filibiyawa Sura 2 aya 8. Da aka iske shi cikin kamanin mutum, ya kaskantar da kansa har yanzu ya zama yana biyayya har da mutuwa, i har mutuwa ta giciye. Domin wannan saboda ya kaskantar da kansa ainun Allah kuma ya bashi mafificiyar ɗaukaka, ya bashi suna wanda ke bisan kowane suna, domin a cikin da kuma a sunan Yesu kowane gwiwa dole ta rusuna a cikin sama, a cikin duniya da ta ƙarƙashin duniya. Kowa ya ce Yesu. Yanzu an ba mu wannan sunan, an ba mu wannan ikon gudanarwa mu yi amfani da sunan Yesu. Ka san akwai lokutan da nake gaya wa mutane, to, ka kira ofishina kuma idan kana da wani matsala na shiga ka gaya masu, Joyce ce ta ce in kira. Don haka na ba su izini su yi amfani da sunana. Wannan kuma ɗan kaɗan ne kawai da kwatantawa da abin da muke magana a kai a nan yau. Sa'an da mun yi amfani da sunan Yesu ta yadda ya dace, Yesu ya ce, babu bambanci da kamar shi ne yana wurin. Sa'an da ya tafi, ya aiko mana da Ruhu Mai Tsarki kuma ya ba mu sunansa. Yanzu za ku iya yin addu'a a cikin sunana, kuma idan kun yi kuna gabatarwa Uba kowane abin da nake. Ba ka murna cewa ba sai ka gabatar da menene kake sa'an da ka je ga kursiyin mulkin Allah? Ina ƙaunan wannan. Amma bari in baku wani haske da na samu a cikin shekaru kaɗan da suka wuce, kuma ina ƙaunan wannan. Ina yawan faɗan wannan sosai, amma ba zan iya ban faɗe shi a nan yau ba. Ka gane, sa'an da na auri Dave na ɗauki sunansa. Kuma yanzu zan iya yin amfani da sunansa, sunana ne. An bani shi, kuma sa'an da ni da Dave muka yi aure, yana da kuɗi ni kuma bani da komai, sai a take kawai ina da kuɗi. Riba mai kyau, amin. Sa'an da muka yi aure bani da mota, kuma Dave yana da sabon mota mai kyau, kai a take kawai sai ina da mota. To ka gane lallai haka ne yake. Sa'an da ka shigo cikin dangantaka da Yesu, mun zo a talauce matuka kuma shi yana da komai. Sai a take kawai saboda muna da shi, yanzu muna da komai. Amma ga ɓangare mai daɗin nan zuwa, ko da yake ban samu ko ɗaya daga cikin waɗancan ba lokacin da muna soyayya. Kana soyayya da Yesu ko ka yi aure? Amin. Sa'an da ka yi aure, to za ku raba komai tare. Abin da ya zama nawa nashi ne, nashi kuma nawa ne. Na ɗauki sunansa, zan yi amfani da sunansa kamar sunana ne. Amma wancan yana nufin adalci ne a kowane ɓangare na rayuwana. Amin. Bari in gaya maka wani abu. Allah shi ne kowane abin da za ka taɓa bukatan shi ya zama a kowane al'amari. Ta ya zai yiwu wani ya san Allah har kuma ba zai so ya samu dangantaka da shi ba? Shi ne salamarka, adalcinka, tsarkakewarka, nasararka. Shi ne Allah ɗaya kaɗai kuma na gaskiya. Shi ne komai da muke bukatan shi ya zama. Don haka kada ka bar shi ya zama ya yi kaɗan ainun a rayuwarka. Bari Allah ya zama babba a gare ka. Ka je gare shi domin komai a koyaushe. Bar shi ya zama lamba na ɗaya, amin.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.